Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Addu'ar Ƙawa. Na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Maman Hanif TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Garin su Usaibatu mai suna Gidan Shanaye garin Fulani ne. Gari ne mai kyau, zagaye yake da korayen shuke-shuke da kayan marmari. Ga wasu ƙoramai wanda suka zagaye garin, sanyi da ni'ima ke tattare da Gidan Shanaye. Garin akwai kyau da tsari, ƙauyen Fulani ne masu wayewa da ɗan iliminsu daidai gwargwado, suna da makarantar firamare ta mata da maza da kuma secondary school na gwamnati. Sai kuma makarantun allo da islamiyya ƙwaya ɗaya tal. Ko'ina ka kalla shanu ne a garin, shi ya sa ma garin ya ci sunan Gidan Shanaye. Ginin gidaje akwai na ƙasa, akwai na bulon siminti da kuma bukkoki na Fulani. Garin akwai daɗi sosai. Su Usaibatu ne suka fara fitowa da jakunkunansu Ghana must go. Yayin da mutane maza da mata, manya da yara suka fara cincirindo wajen kallon motar Nadir da kuma kallon su Nadir. Su Usaibatu kuwa gidan mai gari suka shiga tare da kiran shi. Jin mai mota ne ya zo neman sa, sai ya fito da sauri. Ganin su Nadir ya san masu kuɗi ne, har da durƙusawa har ƙasa yana gaida su. Nadir mamaki ya kama shi. Dattijo har da durƙusawa. Da sauri mai gari ya ɗauko ƙatuwar tabarma ya shimfiɗa musu. Su Usaibatu suna tsaye, Nadir da Iman suka zauna. Mai gari ne ya magana, "Bayan Allah, daga ina haka? Ko gwamnati ce ta turo ku za ku raba mana tallafi?" Ido Iman da Nadir suka haɗa, mai gari da son abin duniya. Murmushi Nadir ya tare da furta, "Ba haka ba ne, tsarin garin ne ya min. Na ji labarin sa wurin su Laura, shi ne na ce zan siyi fili na yi gini." Mai gari ya ji harka ta zo, da sauri ya ce, "Alhamdulillah, a fili ai fili akwai shi, dama ba a daɗe da yanka wani fili ba, har an fara siyarwa. Sai mu je ka ga girmansa, ya yi ko ya yi kaɗan sai a ƙara maka." "Ba damuwa," cewar Iman. Da su Usaibatu aka tafi can wajen ƙarshen gari, a wajen ginin amare ne, sabbin gidaje, wasu na ƙasa, wasu na siminti. A nan mai gari ya nuna wa Nadir ƙaton fili, mai gari yana washe baki ya ce, "Ka ga idan ka gina nan ya yi wallahi, ga ku ga amare kusa, akwai mutane a wajen." Nadir da Iman suka murmusa, Usaibatu ta ce, "Mai gari, su ma amare ne, ko sati ba a yi ba da aurensu. Kawai amarci suka zo ci a nan ƙasar. Ka san mutanen birni sun saba da honeymoon, in ji Bature." Iman ta ce, "A ina kika san honeymoon?" "Wajen Kamla mayyar maza muka ji ta fassara mana." Nadir yana jira ya ji kuɗin fili mai tsada, sai ya ji mai gari ya ce 100,000. Shi mai gari a haka ma cutar Nadir ya yi. Nan take mai gari ya nemo shaidu, Nadir kuma su Usaibatu suka kira iyayensu su huɗu har da yayan Laura Kamisu. Suka zama shaidun Nadir, aka rubuta takardu da komai. Sannan su Usaibatu suka yi salama da su Nadir suka tafi gidansu. Iman kuwa da Nadir sai wurin magariba sannan suka shiga mota suka koma cikin birnin Kebbi, masaukinsu hotel. Ɗakin su Usaibatu ta shige, wai ba za ta haɗa ɗaki da Nadir ba. Ta iske masu hotel sun gyara komai. Shi ma Nadir yana room ɗinsa, sai da ya sa aka kawo mata abinci, yayin da ya nemi hamshaƙan magininsa ya ba su aikin ginin gidan da ke garin Shanaye. Tuni gini ya yi nisa, aiki ake yi sosai ba dare ba rana. Su Usaibatu kullum sai sun je sun ga yadda gini ya kyau. Kafin sati ɗaya an gina room biyu da ƙaton falo har wurin dining, kowanne room da toilet ɗinsa. Sannan aka yi toilet daban a tsakar gida na baƙi. Rufin kwanon gidan dark brown ne, ciki ya sha POP. Tsakar gida aka yi rijiya aka rufe ta tare da sa ƙaton tanki wanda zai na jawo ruwa cikin famfuna. Kasancewar babu ruwan famfo a garin, amma akwai wutar NEPA. Ciki da wajen gidan ya sha tiles har jikin bango ko'ina. Tsakar gida kuma interlock, sai 'yan flowers da aka sa. Gidan ba ƙaramin kyau ya yi ba, idan ka shiga ka rantse a Abuja ma kake. Ɗan ƙaramin gida sai shegen kyau, ya tsaru, 'yan ƙauye sai kallo suke yi suna murna. Garinsu ya ci gaba, ko banza za a ga gida mai kyau su ma. Wutar sola aka saka wadda idan ba NEPA ga sola nan. Komai an saka, gaskiya gida ya kai gida, cikin kwana 8 aka gama komai. Ba tare da Iman ta sani ba, Nadir yana yawan zuwa ƙauyen ganin gidan. Har furniture masu tsada ya zuba a gidan, sai kayan abinci. Ya cika store da shi, duk wani abin amfani an saka a kicin. Babu abin da za ka nema ka rasa, sai abin da ba a rasa ba.
Su Usaibatu ne suka zage suka gyara gidan tas, ko ina ƙyalli yake yi. Iya kuɗinka iya shagalinka. Wato ko a ƙauye ne in dai da kuɗi an wuce wajen. Idan kana birni ba kuɗi to fa ba ka da bakin magana. Su Laure kuwa Nadir yana zuwa suke zuwa wajensa saboda yana raba musu kuɗin shan shayi. Har kwana 10 Iman ba ta ganin Nadir sai idan ya leƙo duba ta. Hakan ma a jikin ƙofa zai tsaya, suna gaisawa zai juya ya tafi abinsa. Ita kuma sai kunya ta kasa tsinana komai ta zauce. Yau Saturday, yau Sunday, da safe bayan sun karya Iman tana kwance tana game da wayarta. Ta ji ƙwanƙwasa ƙofa. Buɗewa ta da sauri, ta san Nadir ne. Tana buɗewa ta sadda kanta ƙasa don ɗauko kayanki mu wuce ƙauyenki. An gama gina gidan ne. Da ido ya mata alama da yes, jakarta ta ɗauko da komai nata suka jera. Nadir ya ajiye musu key suka tafi. Sai da ya shiga wani store a garin ya jibgar musu siyayyar abin da babu. Sannan ya sake tsayawa a bank a ATM machine ya ciri kuɗaɗe suka wuce. 1 PM suka isa ƙauyen da za su zauna, tun daga nesa gidan Nadir kawai ake hangowa. Kowa ya kalli gidan ya san gida ne. Iman sai faman murna take, Nadir yana satar kallonta. Cikin gidan ya nufa, su Usaibatu suna ƙofar gidan, dama ya ce musu yau za su dawo gabaki ɗaya. Ganin motar Nadir suka dage tare da tura gate ɗin ya shiga ciki suka rufe. Iman ta ga gida neat sai faman washe baki take. Bata taɓa tunanin haka za a ƙera gidan ba. Ko da suka shiga ciki ta sha mamakin irin furniture ɗin da aka zuba. Ko ina sai da ta duba na gidan. Gashi ya sha gyara sai ƙamshi yake yi gwanin burgewa. Su Jummala kuwa sallama suka yi masa za su tafi gida. Iman ta ce ku zo da dare za mu yi party, za mu yi party yau, ai sai kun gaji da shan shayi da lemo. Farin ciki ya kama su Laure suka ce to sai mun zo. Nadir kuwa tuni ya wuce bedroom ɗinsa. Iman ma ɗaya room ɗin ta zaɓa ta shige ta fara shirya kayanta. Tana gama wanka ta silla tare da haɗewa cikin wani crazy pencil jeans fari da t-shirt. Ta sa mai shegen kyau black, gashin ta ya ci gyara, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Kamar wata baturiya haka ta fito kamar a sace ta. Nadir ta iske a falo, shi kuwa wando da tirikwata a jikinsa ba ko riga. Sexy jikinsa mai shegen kyau da sheƙi ya bayyana. Kallon tsaf Nadir ya yi mata, a ransa ya furta ashe dai tana da kyau, ta iya kula da kanta. A fili kuwa nunawa ya yi bai ma gani ba. Gefensa ta samu ta zauna tare da yin shiru. Kallonta ya ce akwai komai a kicin, kin san nan ba a siyar da abinci sosai, ki zage ki fara abinci, ba ruwana, ke kika ce sai an zauna a nan garin. Murmushi Iman tai tana wasa da yatsunta cike da kunya ta furta to. Ta furta to kanta a ƙasa sai murmushi take yi ita ɗaya saboda wani farin ciki da ke ratsa ta. Kallonta Nadir ke yi ba ƙyaftawa saboda ba ƙarya ta yi kyau. Muryarsa mai daɗi ta tsinta yana cewa ni kin ga ki daina wannan gulmar taki ta kunyar banza, ba burge ni take yi ba. Hasali ma na fi son ki san da kina da lalura saboda ba wani kunya a tsakaninmu. Kunya ta kike ji na yi miki operation kuma na aure ki, shi kenan one one kenan, ban gani a banza ba. Da sauri Iman ta sa tafukan hannayenta tare da rufe fuskarta, ji take kamar ta nutse. Baki ya taɓe yana kallon ikon Allah. Kicin ta miƙe ta shiga, ta ga akwai komai ga har da gas, kayan abinci kuwa komai akwai a store. Fitowa ta ce kana cin tuwo ya Nadir? Harara ya ɓalla mata tare da furta kin sani ai, sai dai ki ci abinki. To me zan dafa? Shiru ya mata. Da kanta ta koma kicin ta yi miyar ƙwai, ta sha nama sai ta yi sakwara. Gefe kuma ta ga kaji a firij, sai dai farfesun naman kaza. Bata gama ba sai kusan magariba gidan ta sake gyarawa, ko ina yana sheƙi da ƙamshi. Wanka ta sake yi ta shirya cikin wani arnan material doguwar riga, ta yi kyau matuƙa. Sallar magariba ta fito za ta yi sai ta ji ta fara period. Hankalinta ne ya tashi kasancewa babu pad a gidan. Da sauri ta fito, tuni Nadir baya gidan, ya tafi masallaci. Ya tafi masallacin ƙauye har sallar isha'i an idar amma bai dawo ba. Su Usaibatu ne suka shigo tare da rangaɗa sallama. Alhamdulillah, Iman ta furta tare da amsa musu sallamar su. A falo suka zauna, Iman ta ce Laure, don Allah ina zan samu pad a garin nan? Mene kuma pad? Iman ta ce ba ku santa ba? Audugar mata idan suna al'ada fa.
Usaibatu ta ce, "Oho, mun gane. Ai biredin mata za ki ce, akwai wani kanti mutum ɗaya ne ke siyarwa duk garin nan. Allah ya sa ma mu samu. To ku zo mu je ku raka ni mu siyo." Hijab Iman ta saka, ta manta tana da aure, kawai suka fita za su tafi. Suna fita bakin gate suka haɗu da Nadir ya dawo gidan. "Ina za ki?" Ina ta fara hannunta riƙe da ina ta fara hannunsa ta riƙe tare da jansa gefe, "Zo ka ji." Gefe suka matsa, wai za a yi sirri. "Period dama na fara yanzu, shine za mu je na siyo pad." Su Usaibatu kunya ce ta kama su suna gefe. Jummala ta ce, "Mun shige su. Ta faɗa masa, shi kenan mun ji kunya. Yanzu ya san mu ne za mu raka ta siyo auduga. Ya za mu yi da kunya? Yanzu ya san mu ma muna yi, shi kenan mun kaɗe har ganyenmu," cewar Laure. Usaibatu ta ce, "Ai wallahi kawai mu matse kamar ba mu san zancen ba. Mu yi masa wayo, ya san ba ruwanmu." Sai ko Laure ta ce, "Matar Nadir, ki zo mu je gidan nan mana, ko kin fasa zuwa ne?" "An fasa zuwa," cewar Nadir, "ku zo mu je ku sha shayin ku." Sun suka koma ciki room ɗinta Iman ta shige. Nadir ya bi bayanta. Cikin sif ya buɗe ya nuna mata wani side, ta ga pad ce da yawa a ciki, ya ce, "Ga shi nan." Mamaki da farin ciki ya kama Iman, a hankali ta furta, "Thank you." Ko kula ta bai yi ba ya fice zuwa dining. Jummala da shishshigi ta ce, "Ka kira ta ta zo ta zuba maka mana. Babu kyau mutum ya yi girki, wani ya zo ya fara ci, ba za ta ji daɗi ba." Karab Laure ta ce, "A'a, ai shi ya siyo komai, shi ya kamata ya raba abincin. Ke dan babanki haka yake yi, shi ke raba abinci?" Jummala ce ta kwala wa Iman kira ta fito, "Mijinki da kansa yake zuba abinci. Wai ke haka ake yin aure ne? Ni Yasin ban taɓa ganin matar aure wacce ba ta kula da mijinta ba irin ki. Sanda aka ɗaura auren nan muna kallon ki, ranar yini kika yi kina waƙe-waƙe kina murna. Amma yanzu kin kasa riƙe mijinki, ko a ƙauye ba a yin haka, bare 'yan birni. To wallahi kika sake kina gani wata za ta aure shi, ko ya dawo da Kamla tsohuwar matarsa." Iman ta manta Nadir yana jin ta, kishi ya rufe mata ido, ta ce, "Ta Allah ba taki ba. Kuma yarinya ba ni ba kishiya. Sanda zan masa soyayyar a gaban ki zan yi? Kika san me nake masa? Mata da miji ai sai Allah." Nadir dariya ta bashi ya murmusa, "A'a, mu ba mu gani a ƙasa ba. Idan kina kula da shi to ba za mu ga haka ba. Idan ba kya son sa ki yi magana da wuri mu haɗa shi da wata Barira, tana nan kyakkyawa ce a garin nan. Tana nan kuma Yasin mayyar maza ce. Ta je birni ta waye, ki kiyaye kar mijinki ya ga Barira." "Barira banza, ni kun san irin yadda nake ƙwace samarin wasu? Allah ne ya shirye ni amma Mun ga alama, ga Kamla nan kin sa an sake ta," cewar Usaibatu. Ganin su Laure sun dame ta ta ce, "Ku zo ku sha shayin ku tafi gida, dare yana yi, akwai kare a garin nan." Usaibatu ta ce, "Fatan baki da tsoro matar Nadir, saboda nan gidan naku gabaki ɗaya aljanu ne a yankin nan. Da dare hana mutane bacci suke yi, sai ki kiyaye." Iman ido ta zaro, tsoro ya kama ta. "Don Allah da gaske?" "Ki bari da dare za ki ji da kanki, sai ki ba mu labari." Tsoro ya kama Iman, sai da suka cika cikin suka ƙoshi sannan suka yi wa su Iman sallama. Iman ta ce, "Gobe ku zo da yamma za mu ɗan zaga gari." "Allah ya kai mu," suka furta sannan suka tafi. Nadir ya kulle gidan gaba ɗaya. A falo ya zauna yana kallon DSTV. Ta zo ta zauna ita ma saboda su Laure sun tsorata ta, sun ce aljanu ne a yankinsu. Har ƙarfe 10 sannan Nadir ya kashe komai na wuta ya wuce bedroom ɗinsa. Iman kamar jela ta bi bayansa. Wando ta sa tight har guda biyu, ta sa bra, vest tare da sa wata ƙaramar riga a ciki. Sannan ta sa hijab, gashi ana uban zafi wai a haka za ta kwanta. Dan kar Nadir ya yi mata wani abu shine ta sa security a jikinta. Da mamaki yake kallon ta ta kwanta a saman bed ɗinsa tare da dunƙulewa wuri ɗaya. Ta ƙanƙame waje ɗaya tana haɗa uban zufa. Amma bata ji ba. Bai kula ta ba, daga shi sai boxers ya kwanta gefen bed tare da kashe light. Motsi idan Nadir ya sai ya ga Iman ta farka a firgice, ba ta bacci, a tsorace take. Saboda tsokana a hankali ya sa hannu zai rage mata kayan jikinta, firgi ta farka tare da gyara hijab ɗinta tare da dunƙulewa waje ɗaya. Ta ci gaba da baccinta. Cikin tsakar dare ƙarfe 2:30 sai da Iman ta tabbatar Nadir baccinsa ya yi nisa. Ta tashi tare da lallaɓawa ta rungume shi, ta ɗaura kanta a bayansa ta yi lif. Da ta ji zai farka ko zai yi juyi sai ta sake shi ta koma can ƙarshen bed ta yi likimo.
Ta hana kanta bacci baki ɗaya, a haka har bata san bacci ya kwashe ta ba. Washe gari da asuba ta riga shi tashi, toilet ta shiga ta yi brush sosai tare da ɗaura alwala. Tana fitowa ta iske ya tashi yana jiranta. Murmushi ta sakar masa, toilet ɗin ya shiga shi ma brush da alwala ya yi, a gurguje ya wuce masallaci. Sai da gari ya haske sannan ya dawo gidan sanye da jallabiya fara. Kana gani ka san Nadir a cikin damuwa yake. Iman kuwa bata koma bacci ba. Gyaran gidan ta shiga yi sannan ta ɗaura karin safe, sai da ta gama komai sannan ta faɗa wanka. Tare da cakarewa cikin wata atamfa mai shegen kyau, brown and black. Riga da siket ba ƙaramin fito da surar ta yi ba, ta sha kyau, ta yi ɗaurin ture ka ga tsiya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Maman Hanif TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.